Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Assalamu alaikum yan uwana masu bibiyan channel ɗinmu mai albarka na ilimin tafi hannu YouTube channel. Haka zalika masu buƙatar page ɗinmu mai suna Calypso Prime Ministry a TikTok kenan. Kamar yadda kuka sani ko muka saba, yana sake bidiyo akan abin da ya danganci ilimin tafin hannu dangane da yanayin da muke ciki na rayuwa da kuma sauransu. So a yau kuma za mu yi magana akan abubuwan da muke gani dangane da tafin hannu, abubuwan da akan gansu. Ba wai ba maganar zane ba, dan zanenuka suna da ma'anarsu daban. Kun ga in kun lura da hannu na, ku ga zane kala kala ne daban-daban. In kun lura, ga su X, ga wani zane, kun gani, ga wata X nan, ga sai zanuka daban-daban kun kalli a tafin hannuna. So yau kuma karatun da za mu yau, za mu yi magana ne akan abubuwan da ake ganin su. Domin misali, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, akwai idan naka nan haka yayi tsayi, akwai ma'anar shi. Idan nan daga wannan nan zuwa nan ya ɗan yi kusa, akwai ma'anarsa. Haka zalika idan nan ya zama cewa zanukan nan akwai guda biyu, guda biyu, guda biyu, guda biyu haka nan, kun ga in kun lura nan guda ɗaya ne, amma ku kalli nan wa'innan guda biyu ne. Idan ku kalli nan haka haka guda ɗaya ne. So shi ma akwai ma'anarsa. So da haka yau za mu yi magana akan abubuwan da ake gani a dangane da hannu. So zan fara daga nan wajen. So idan ka ga nan, abubuwan da ake gani dangane da nan wajen, akwai ƙarfin iko da mutum mai gaskiya, dangane da gaskiyar mutum dangane da nan wajen kenan. So da haka idan kuma ya yi nan haka, idan shape daga yanayin shape ɗin nan, akan ga mutum mai will power and sense of justice ana gani a nan. That's mean da wasu zamu ce aka ce will power, will power, sense of justice, za a ce mutum mai son a yi gaskiya kenan, ko mai ganin cewa an bi doka da oda. So shi ake gani a nan. So sai kuma abu na gaba da kana ɗin still, idan ku kalli nan ɗina yi, anyway, ko da ya fita ko bai fita ba, in kun kula, so za ku samu cewa yana magana akan in yayi zanzaro kenan, ilimin da zai amfani da al'umma kenan. So anyway, duk yanda kaga mutum da wannan, ko ɗanka ko ƴar uwarka ko wani abu makamancin haka, so yana magana akan ilimi mai amfani kenan, ko ilimin da zai amfani da al'umma. So ana ganin ilimi tattare da nan wajen. So sai kuma ƙasa da shi, idan abin yayi ƙasa, so idan wani ɗin zanen na ɗin yayi ƙasa, yana magana akan mutum mai matuƙar ilimi kenan, mutum mai matuƙar ilimi. So abin da ake gani daga wannan ɗan yatsan nan kenan. So sai ɗan yatsa na gaba shine wannan ɗan yatsan. Daga wannan ɗan yatsan, daga nan gurin zuwa saman nan, ana ganin language ability, that's mean language ability. Haka zalika ana ganin kuma addini, dangane da addini. So abu na gaba kuma shine daga nan gurin ana ganin ability na kamar misali a ce cimma buri haka, ko ability to attain ambition and status ba. So da shine daga nan gurin. So a nan wajen ana ganin wani abu shine cin buri ko cin manufa, ko cin manufa, ko cin manufa. So ana gani dangane da nan wajen. So sai kuma nan haka, abin da ake gani daga nan gurin kuma shine akwai irin duka nan shine cin manufa da cimma buri, ana gani dangane da yankin nan haka. So wayannan duniyoyi akwai abubuwan da ake gani a wajen su, zan zana muku bayani. So sai kuma nan haka, so nan ana ganin tsananin faruwan abu, imma mai kyau, imma mara kyau, ko faruwan abu wani mai kyau haka ko wani mara kyau. Is depend daga yanayin shi. Idan kuma ya tsayi daga nan haka zuwa nan, ya yi tsayi haka, za ku samu wasu nasu yana da tsayi. So idan ya yi tsayi kuma ana ganin cewa irin faruwan abu mara kyau haka, ko wani abu irin mara kyau ya faru da mutum, ko kuma zai faru da mutum. So daga nan ƙasa kuma haka, nan ana ganin agriculture. That's ana ganin fannin agriculture. Za ku ji muna cewa wasu ku je ku yi kiwo ko ku je ku yi noma ko wani abu makamancin haka, ana gani ana kuma akwai wani wajen daban da ake ganin wannan. So a nan haka ana ganin wannan. So bayan agriculture da ake gani, ana ganin mechanical occupation. Mechanical occupation. So ana ganin mechanical occupation dangane da nan wajen a hannun mutum. So sai kuma nan kuma ana ganin artist. Artist, that's mean irin film, dan film haka, mawaƙi, masu zane, masu harkan dirawa, masu wasan kwaikwayo da dai sauransu. Duk wani field na art, su ana ganin su a nan. Haka zalika kuma da a nan haka ana ganin wanda zai iya samun kuɗi a wannan art ɗin. Za ku samu wani yana yi baya samun kuɗi ko ba a san shi ba ma. So duk ana ganin daga nan ana ganin art kenan dangane da hannun mutum a nan gurin. So abu na gaba kuma ana ganin daga nan haka zuwa nan ana ganin himma. Wajen irin mutum mai himma wajen yin abu haka, ko mutum mai dagiya wajen yin wani abu haka, ko mutumin da ya sa Rai ko ya sa vision cewa zai yi abu kaza. To irin wannan ba da himman ko yin himman shine. Ga yadda abin yake in stage kamar yadda na rubuta. Kun ga na duniyoyin duka na fitar na rubuta. So it's better in dinga gani a littafi ina yin bayani so that saboda mistake da dan adam. So kan in zo in ce ana gana abu kaza a waje kaza, kuma in zo in ce kuma a waje kaza ana gana abu kaza kuma wanda is different. So sai kuma da last one ɗin, Mercury kenan. Ana ganin self communication, mutum mai self expression ko mutum mai bayyana ra'ayinsa ko ana gani ana gani kuma communication na mutum ba za ku samu wani ya iya magana, wani za a ce ka je ka fannin mass communication da sauransu. Still kuma ana ganin business, self business haka, sense of business misali ba, sense of business irin mutum mai fikira ko hankali ko basira a fagen kasuwanci. So ana gani a nan. So abubuwan da ake gani dangane da nan kenan dukkan su. So saura mu dawo maganar duniyoyi. So bari na zana duniyoyin sai in yi bayani a kansu. Ok, ga su kamar haka duniyoyin: ga Venus, ga Moon, ga lower Mars, ga upper Mars, ga Jupiter, ga Saturn, ga Sun, ga Mercury. So wayannan su ne duniyoyin da ke tafin hannun mutum. Wa'innan su ne duniyoyin da ke tafin hannun mutum. Akan shi duk za mu magana yau, za mu bayani abubuwan da kuma akan ga dangane da wannan gurin. So da haka bari mu fara daga Venus. So Venus, wannan ita ce Venus. Dangane da Venus ana ganin abubuwa kamar haka. So muna ganin soyayya tsakanin uwa da ɗa. So yanda kai kake son mahaifiyarka da mahaifiyarka take son ka, da yanda soyayya ke tsakaninku sosai. Ana ganin soyayyan mata da miji, mata da miji kenan, yanda mijinki ke son ki ko kuma yanda kike son mijinki, yanda dai soyayya tsakanin mata da miji. Shi yasa ku ji mun ce kai a auren ka ba a cika samun matsala ba, ko ba za ku samu matsala iri kaza ba, ko kamar abu makamancin kaza. So ana gani a nan kuma. Haka zalika ana ganin ɗabi'a, yanayin ɗabi'an mutum, mutum mai sha'awan mata, mutum mai son mata, mutum mai son sex haka da sauransu. Ana ganin wannan dangane ɗabi'a. Haka zalika a gurin ana ganin tausayi. Tausayi still ana ganin mutum mai tausayi. Akwai irin yanayin da in yayi muna ganin tausayawa na mutum. So wannan shine. So sai kuma duniyar Moon, wannan shine muke kira da wata. Shi kuma a wata ana ganin irin imagination haka, mutum mai imagination, mai tunanin zuci akan yiwuwan abu ko faruwan abu. Haka zalika ana ganin creativity a nan ɗin, still ana ganin creativity. So wanda za a ce ai kai wannan kana da fasaha akan kaza ko akan kaza. Haka zalika ana ganin originality. Originality kuma irin tabbatuwa ko ingantuwan yin abu yanda ya kamata ko abu mai kyau, shine originality kenan. So ana ganin wannan. So ga wanda su bibiye mu a YouTube ko suke bibiye mu a YouTube, za su ga mun sa musu hoto na biyu wannan bidiyon na diagram din da abubuwan da ake. So abin da ake gani Venus da Moon kenan. Saura low upper Mars da lower Mars. So dangane da lower Mars ana ganin law enforcement. Za ku ji mun ce wannan zai yi ƙoƙari a fannin aikin force haka, ko kuma lawyer, ko kuma wani abu makamancin haka. Ana ganin law enforcement a jiki, law enforcement kenan. Ana kuma ganin rule enforcement, rule enforcement kenan, wanda idan shi lawyer ne zai iya zama babba, idan shi alkali ne zai zama babba, in kai ɗan sanda ne ko soja ko wani abu makamancin haka na force, za ka iya zama babba, haka iya ruling wannan wani field haka ko wani matsayi ko wani mataki na rayuwa a wannan fannin. So haka zalika a gurin kuma still ana ganin active courage, mutumin da is very active courage. Idan kai yaron ka ne gashi da wannan, zaka san cewa in aiki iri kaza ya zo, gwanda in tura wani, saboda is active kuma yana da courage akan wannan abu. So kuma ana ganin endurance. Endurance ban sai ya zan fassara muku endurance da Hausa ba, amma kamar kuzari kenan ko something endurance zai ba sai zan faɗa shi da Hausa ba. Haka zalika a nan still lower Mars ɗin ana ganin firm determination, mutum da is very determination a fannin field na firm na kamfanonuwa kenan ko. So ana ganin firm determination. So still kuma ana ganin idan ya yi large, ma'ana naɗin zaka samu na wani ya ɗan yi ɗan tudu ko ya ɗan taso. So wannan kuma ana magana akan mutum ne mai son nuna faɗa ko mutum mafaɗaci. So ana ganin mutum mafaɗaci a wannan lower Mars kenan. So sai kuma upper Mars. Ita kuma wannan upper Mars ɗin ana ganin passive courage, mutum da is very passive kuma yana da courage, a passive courage kenan. Haka zalika ana ganin idan yayi ƙasa ba, lazim idan yayi ƙasa ana ganin mutumin da yana da stretch, yana da ƙarfi against wrong thing haka. In Wani abun banzan abu ya zo mishi ko shari'a aka masa, ya san yadda zai tackling wannan issues. So ana ganin dangane da wannan abu, ana gani a nan. Haka zalika ana ganin self control. Self control, mutum da zai ce zan yi abu ƙarfe kaza, ko zan yi abu lokaci kaza, ko zan yi abu a rana kaza, zaka samu yayi wannan abu a wannan time din ko kuma a wannan lokacin. Misali kamar ni, in kun lura gurin akwai wani ɗan zane da ya ɗan bayyana a wajen. Wani fitan muku, kun gani wani ɗan zane ya bayyana a nan. So wannan shi yake magana akan shi self control ɗin kenan. So have self control a rayuwa na, komai zan ina yin shi bisa ƙari tsari da ka'ida. Shi yasa ko bidiyon nan da zan yi, sai da na fitar mai da rubutun, na yi shi bisa tsari da ka'ida. To wannan shine, idan ka ga zane a irin wannan gurin na mutum irin na mu ɗin, akwai zane da ke magana mutum mai self control kenan. So mun ji Venus, mun ji Mars, mun ji Moon, mun ji kuma Mars lower da upper. So sai kuma abu na gaba da zamu zo shine Jupiter. Dangane da Jupiter kuma, abin da ake gani da Jupiter, ana ganin power, ƙarfin iko, kamar da ɗan yatsan ke magana, ana ganin ƙarfin iko. So ana ganin power nan wajen kenan, ana ganin power. Bayan ana ganin power kuma ana ganin love of rule, mutumin da in a soyayya ne shine akan ƙasa da wanda yake, shine a sama akan wanda yake tare da shi. Ko zaka samu ko wani mai gida ne aka samu shi yaron yakan juya mai gidansa, ana ganin irin wannan abun. So akwai zanen da iya fita ana akan ga wani abu makamanci haka. Haka zalika ana ganin ɗabi'a na zamantakewan aure still a nan gurin. Haka zalika ana ganin arziki dangane da wannan wajen. So haka zalika in na ci arziki, ba wai mu muke bayarwa ba, alama ce in ta fitar ma za a ce lokacin arzikin ka ya kusa. Kamar yadda kai ma a jikinka in ka fara harsashen wani abubuwan ko ka fara ganin wani abu, zaka ji lokacin arziki ka ya kusa. Akwai kuma wanda idan suka ji wasu alama a jikinsu za su san cewa ƙarshen wahalar su ya zo. So Allah ya sa da muna daga ciki. So sai kuma abu na gaba, ana ganin ambition. Ambition samu da mai kaifin nazari ko ana ganin ambition, mutum mai ambition, ina da buri in cimma buri kaza, ina da so in cimma buri kaza, ina so in ci abu kaza ko in samu abu kaza. Ambition, target kenan. So abin da kake targeting, so ana ganin target cewa kai target wani abu, to da yiwuwar nasara akan wani abu ko akasin haka. So ana ganin dangane da wannan wajen. So sai abu na gaba kuma ana ganin pride, mutum mai irin mutum da zai zama cewa abin alfahari na cikin al'umma. So ana ganin pride, abin da za dinga cewa ana ina alfahari da wani ko ina alfahari da wani. So ana ganin ire-ire wani abu a jikin mutum a kowace a wannan gurin. So ana kuma ganin social status, yanayin ɗabi'anka dangane da al'umma, social status ana ganin shi a wajen. So still ana ganin leadership, that's mai shugabanci kenan ko kuma jagoranci. So ana ganin leadership tattare da mutum a wannan field, a wannan fannin. Wannan a bisa tunani ko bisa yadda da ittifa'i na fannin field na Turawa kenan, prime ministry na Turawa nake muku magana yanzu akan wannan. So na Indiyawa kuma akwai irin zanenukan da ya fito da ma'anukan su daban da yadda na faɗa, amma su wannan kan zane ne. Shi kuma wannan ina magana akan yanayin flat na gurin ko wani ɗan alama na zane da in ya fita a wannan gurin yake ma'anarsa ko abin da ke magana akai. So sai kuma abu na gaba shine duniyar Saturn. Duniyar Saturn, ita kuma Saturn, abubuwan da mukan gani dangane da gurin akwai stability, ana ganin stability, ana ganin kuma balance of emotion. Balance of emotion, yanayin tunanin tausaya mutum ko jin abu a zuciya. Za ku ji wani mun ce yana da yawan tunani, ko kuma wani yana da irin damuwa da abu haka, ko wani abu yana da wani, kamar yadda wani ɗan yatsa ke magana da irin su himma haka, shi ma wannan connection ɗinsu yana magana akan ire-ire wa'innan abubuwan. So bacin balance of emotion akwai fitness, ana ganin fitness dangane da mutum, kuzarin mutum kenan ko. Bayan fitness ana ganin brain na mutum, misali a ce calculation, mutum mai calculation, musamman a ce fannin physics da mathematics. So idan su suka ga irin wani zane makamancin abu na nan, so ana ganin wannan calculation a dangane da hannun mutum a nan wajen. So still kuma ana ganin cohesion, ban sa zan faɗe shi da Hausa ba, cohesion, I don't know, do wanda suke jin Turanci sun san me cohesion ke nufi. So still kuma ana ganin solid, kamar a ce solidarity ko. So ana ganin wannan shi ma dangane da nan, that's me duniyar Saturn kenan. Sai kuma duniyar rana nan, sun kenan. Dangane da sun kuma ana ganin arts, kamar yadda na yi magana a nan dama ana ganin art ko. So ana ganin art a nan wajen, mutum da is art, fannin zane-zane, fannin drama ko irin su wasan kwaikwayo, irin su waƙa, irin su field na wannan arts din. Sport daban, art daban, irin fannin entertainment kenan, su comedy suna ciki, su waye duk suna ciki. So ana ganin shi a nan wajen.
Ya ka samu ana gani a tattare da nan gurin, ana ganin wannan field na art kenan. So bayan art kuma ana ganin appreciation. Appreciation godiya kenan, mutum mai godiya, mutum wanda za ka samu wani art a fannin za ka samu yawanci duk 'yan art they have appreciation. Kana musu kyauta za su ji daɗi su yaba, wani ma waƙa zai maka wannan kyautan, wani kuma bayyana maka zai yi. So godiya kenan ko appreciation. That's me ana gani still anan. Baya haka ana ganin education and scholarship. Education, mutumin da zai yi karatu sosai, kuma mutumin da zai iya samun wani tallafi na fannin ilimi, ana ganin sa still a nan wajen. So abu na gaba kuma ana ganin love of the beauty. Wani zamu ji mun ce mai yana da sha'awan kyale-kyale da sauransu, ko a business zamu ce to wani ka je ka dinka cosmetic ko wani abu na kyale-kyale ko wani abu na sai da kayan mata. Ku samu wani ga mutum saboda wani tsari da abun ya fita. Za ku samu wasu da suke turo mana ta WhatsApp, akwai zane, mukan circling zane mu ce ga ma'anan zane tattare da rayuwanka. Kuma wani abun ba ma yin zanen, sai mu ce a hannunka na ga kaza da kaza da kaza. Saboda me? Ba za ka iya zana mutum ka ce ga zanen da kake nufi ba. Zane ne muka iya fitarwa da mutum shape ɗin zane, mu ce in ka ga haka kaza yake nufi, ka ga haka kaza yake nufi. So yana abubuwan muna gani a wajen mutum. So bayan zane still da ake ganin a nan, ko kuma in ce inda ma yana magana kan son ne, so sai kuma ana ganin success in understanding. Za ka samu wani ko a aji ne zai fahimci abu yanzu yanzu ko, amma kuma bayan kwana 2 ya manta. Wani kuma za ka same shi cewa zai fahimta kuma zai ya zauna kwakwalwan shi. Shine success in understanding kenan. Wani kana fara mai bayani ya fahimci da ka dosa. Wani ma ba sai ka mai dogon bayani ba. Ke me yasa na ce zan zo ƙarfe kaza kaza kaza? Wallahi da yake yanayin rayuwan wa, okay, na gane, ba komai, rayuwar ce kaza kaza. Dimo kana fara magana zai fahimci inda ka dosa ko ya fahimci magananka. So shine success in understanding kenan. Ko wasu 'yan siyasa in suka fito suna magana, za ka samu cewa zurf za su siya mutum. So wasu kuma kana magana, eh, wane kaza kaza, zai fahimci inda magana ka ya dosa, musamman dattijan mu da irin tsofaffin kuma gabata. Ina kamar mahaifiyar mu, Allah ji rai, tana magana, ina fara magana ko ƙarya nake ta fahimci inda na dosa, ta ce okay, na gane, ba komai, za a yi, a'a ba za a yi ba, awa ba kaza ko yayi kyau. Ina fara magana shi yasa tana kashe miji. Ko ƙarya zan mata, gwanda ma faɗi gaskiya. Ina fara mata magana ta fahimci inda magana na ya dosa kawai. Sai daga baya na gano wannan abu. Amma mu aka mana ƙarya ma mu ɗauka a haka, mu tafi a haka, eh haka ne, to shikenan. Amma ita wallahi duk inda kai ka fara mata magana ta doshi inda kake nufi. So shine a nan ɗin kenan, duniyar rana duk ana ganin wannan. So sai last one, Mercury, inda a nan bidiyon mai zo ƙarshe ko a nan karatun mai zo ƙarshe. So dangane da Mercury kuma ana ganin communication shi ma da self expression kamar yadda ɗan ya tsaye magana, da kuma commercial attitude, mutumin da a kasuwanci zai yi karko. Sai kuma invention and creation, that's mean kana creating din abu a nazari, irin nazari ko na fasaha. Wasu abubuwan sai zan faɗa muku shi da Hausa ba, saboda yanzu yana magana kan fannin na Turawan ne. So za ku ga na Indiya masu da yake magana. Wanda suka subscribe YouTube channel mu za su ga yadda bidiyon na yake, yadda na yi a TikTok daban da na YouTube. Duk bidiyo ɗaya ne, amma akwai diagram, akwai hotuna da na sassaka da sauransu, wanda a dan ku fahimta da kyau. Wanda a TikTok na sa na su iya cewa ya saba community guideline ɗinsu. Ban san wani ɗin ma za su iya faɗa haka ko ba za su faɗa ba. Kuma bidiyo aka kawai sai kaji sun ce su ya saba community guideline ɗinsu. So kafin dai time ɗin nan da na bayar ya wuce, to shi so ana gano kuma science shi still, kamar da na faɗa, mutum mai lissafi kamar maths da English da sauransu. So duka duka na bidiyo na zo ƙarshe na yau, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Amma kafin in rufe akwai wani guntun magana, shine ilimi ba a raina shi, kuma inda kai ka tsaya nan wani ya fara. Kuma shi a ilimi musamman aka ce ma ilimi rubutaccen ilimi ne, kaka taɓa jayayya da shi, ko a ce na magabata ne. Bani Isra'il da Allah yake ta maganar su, ya ba su ilimin da har yanzu mu bara mu taɓa cin ma kamo ilimin su ba. Sakamakon ilimin da Allah ya ba su shine yayi me ya zama cewa sun karyata shi, sun ga babu shi. Kawai da kai ma a yanzu akwai ilimin da in kai nisa shi, ko ilimin Qur'ani ne, ka san shi ya saukar dai, ko akwai wanda sun yi nisa ilimin Alkur'ani za su ce ma ai ba Allah, ko su ce ai Allah ya mutu, ko wani abu makamancin haka. So duka duka bidiyon na nan zai tsaya. Da Allah wanda ya gani yau, kai mana liking, ka mana subscribe, sannan kai sharing. Haka zalika in a TikTok ma ka gani, ka je ka subscribe YouTube channel mu, saboda mun kusa barin TikTok gabaki ɗaya mu koma YouTube da ba da ilimin mu a YouTube. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.